Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan silsilar mu ta 15 kenan daga cikin wannan silsila da muke ta Difa'un anis Sunna, ba da kariya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yanzu bayanan da muka ji shi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana mai biyayya na cikin komi da komi, duk abin da ya yi umarni komi na, kamar yadda kuma haka nan shine abin da ayoyin Alkur'ani sun ka bayyana, kamar yadda mun kace can cikin ayoyin da sun ka gabata. Allah madaukakin sarki babu inda ya kayyade cewa sai cikin kaza na ba da cikin kaza ba. Shi yasa yanzu mun ka ɗauko mun ka biyo baya domin mu nuna muku cewa cikin komi na aka yi manzala sai sama da'a, aka yi mai biyayya ga wasu ɗaiɗaikun al'amura wanda sun ka faru na umarni na manzala sai sama da ya yi. Wani umarni na wanda ya fito daga karan kansa shi sallallahu alaihi wasallama, kasantuwar Allah madaukakin sarki ya farlanta da a yi mishi da'a, a yi mai biyayya cikin abin da ya umarni. Daga cikin abin da za mu ji yau shi na Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a lokacin yaƙin Uhudu akwai umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi ma maharba kibiya wanda suke kan dutse, wanda suna wani huri na wanda in sun ka sauko ɗin nan ko sun ka bar wannan huri mushrikai za su sadado ta nan su musulmai banna. Manzo Allah ya ce ku tabbata akan dutsen nan, ko da kun ga mun yi nasara akan mushrikai ko kun ga mushrikai sun yi nasara akan mu, kada ku sauko, ku tsaya nan. Kun ga umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Kuma wannan malaman tafsiri duka sun rawaito wannan masala din. Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'idhni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, zuwa ƙarshen ayat din. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya ce yani bi qawlihi ta'ala dhikruhu, abin da Allah madaukin sarki ke nufi da maganarsa shine walaqad sadaqakum Allahu ayyuhal mu'minuna min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya ku mu'minai daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaskata muku alƙawarinsa bi Uhudin, a lokacin yaƙin Uhud din, wa'adahu alladhi wa'adahum ala lisani rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a bisa harshe na annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الوعد الذي كان وعدهم على لسانه بأحد قوله للرماة, alƙawari wanda Allah maɗaukin sarki ya yi a bisa harshen manzala sallallahu alaihi shi na maganar manzala sallallahu da ya ce ma maharba ƙwararru maharba kibiya. Manzala ce musu uthbutu makanakum wala tabrahu wa in ra'aytumuna qad hazamnahum. Ku tabbata akan wannan huri da kuke kan dutse ɗin nan, kada ku bar wannan huri din koda kun ga mun yi nasara a kansu, mun ruguje su. Fa inna lan nazala ghalibina ma thabattum makanakum. Manzala ce musu lalle mu ba za mu gushe ba, muna masu galaba, muna masu nasara a kansu matuƙar kun tsaya wannan wuri da kuke. To kun ga shine alƙawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu cewa ba za su gushi ba, suna yin nasara matuƙar sun katsa sun kabi wannan umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah madaukin sarki ya hakaito mana walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idhni. Haƙiƙa Allah ya gaskata muku alƙawarinsa a lokacin da kuke ta girbar su, kuke ta kashin su, ma'ana su kafirai din kenan, da izini na Allah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, har sai lokacin da al'amarin ku daidaice ya zama da kun samu saɓani, an samu jayayya game da wannan umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa to shin saukowa za a yi ko aka shugaban sa yana ce a'a ku tsaya fa, ku tsaya fa ga umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi muna. Amma wasu na cewa a tahi. To haka nan dai wa asaitum, Allah ya ce kun ka saba, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan an nuna muku abin da kuke so, ta an yi nasara akan mushrikai ga ganima can raba raba. To kun ga wannan kenan. Kun ga wannan a daidai nan umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu cewa su tsaya nan. To akwai wata aya wadda Allah madaukakin sarki ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga aya ka ce musu tsaya wancan wuri ko kuma kaka. To daga nan za ku gane cewa yan kalakato mashiritana bata tuna addini suke wato reshewa. Allah madaukakin sarki ba manzo Allah sallallahu alaihi dama ya aiko shi a matsayin manzo, a mai da a mai biyayya, to za a mai da a mai biyayya cikin komi da komi. To kun ga Sanadiyar wannan saba da sahabbai sun kai manzo Allah sallallahu alaihi na wannan umarni, an ga ci nasara a kansu a yaƙin Uhudu, an kashe musu mutum 70. Amma Allah madaukin sarki ya yafe musu. Can ƙarshen ayat din sai Allah ya ce wala qad afa ankum, haƙiƙa Allah madaukin sarki ya yafe muku. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, saboda Allah ya kasance ma'abuci falala na ga mu'minai. Ku tuna waccan aya ta suratu an-nur da Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri, wanda ke samu umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ya hankali su takazansa an tusibahum fitna. Mun ji ayat din ba sai mun maimaita ta ba. To su yanga sabai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saba umarni da sun kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukin sarki ya yafe musu. To kai kuma yanzu wa zai yafe maka idan ka sa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ta nan ingantacciya, hadisansa ga sunan, kai watsi da suwa, ka ce ba abin da ya hada ka da suwa. To kai kam kana cikin waccan aya ta wadda Allah ya ce fitina mai girma za ta sami mutum ko kuma azaba mai girma. Saboda haka Allah ya kiyaye ya raba mu da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga yan uwa dai abin da muke fa'idanta a daidai nan ga shi na umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu da tsaya kan wato wannan dutse ne. To ta kaka ma wai ma musulmi a ce manzo Allah zai umarce shi ba zai bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta kaka musulmi a ce ga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ba annabi na ba, ba manzo na ba. Wala hawla wala quwwata illa billah.